Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Kotu ta baiwa Godwin Emefiele damar fita daga Abuja. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta ƙaddamar da jami'an tsaron sa-kai guda 1,144 a jihar Nasarawa. Daga ƙetare, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar da ke kan gaba a jam'iyyar Republican a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi a 2024. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Mai shari'a Hamza Ma'azu na babbar kotun birnin tarayya ya baiwa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele damar yin tafiya zuwa wasu garuruwan Najeriya daga Abuja, babban birnin ƙasar. Sai dai kotun ta ce dole ne Emefiele ya ci gaba da zama a ƙasar akan sharuɗɗan belinsa. An taƙaita zamansa a Abuja kaɗai, amma Emefiele ta bakin lauyansa Matthew Burkaa SAN ya buƙaci a sauya sharuɗɗan. Lauyan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Rotimi Oyedepo bai ce komai ba kan lamarin, amma ya buƙaci kotu da ta tabbatar da Emefiele ya rubuta alƙawarin cewa zai ci gaba da zama a ƙasar idan aka amince da buƙatarsa. An dai bayar da belin Emefiele ne a ranar 24 ga watan Disambar 2023 kan kuɗi naira miliyan 300 da kuma mutum biyu masu tsaya masa. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙaddamar da jami'an tsaron sa-kai guda 1,144 da nufin yaƙar masu garkuwa da mutane da satar dabbobi da ayyukan 'yan bindiga a jihar Nasarawa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Abdullahi Bello Bodejo ya ce an kafa rundunar jami'an tsaron ce domin taimakawa wajen samar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar. Da yake ƙaddamar da 'yan bangar a garin Lafiya, babban birnin jihar, Abdullahi Bello Bodejo ya yi kira ga rundunar sojin sama da ta ƙasa da 'yan sanda da su ba su haɗin kai a yayin gudanar da ayyukansu. A cewarsa, an kafa 'yan bangar makiyaya ne a matsayin wani ɓangare na bunƙasa tattalin arziki, samar da ayyukan yi, tafiya tare da juna da kuma yaƙi da matsalar satar shanu, 'yan bindiga da kuma yunwa da talauci. Za su taimaka wajen daƙile waɗannan barazana da kuma samar da tsaro da aminci ga al'ummomin manoma da makiyaya a faɗin jihar nan. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar da ke kan gaba a jam'iyyar Republican a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi a shekara ta 2024. Biyo bayan nasarar yanke shakku da ya samu a jihar Iowa, nasarar ta sa ya samu ƙarin ƙuri'u masu yawa sama ga dukkan 'yan takarar idan aka haɗa wuri guda. Daga baya, mai kamfanin nan na sarrafa tsirrai Vivek Ramaswamy, wanda ya nemi tayar da ƙura a muhawarar da aka yi daga farko-farko, amma ya gaza yin wani tasiri. Daga ƙarshe ya janye daga takarar ya kuma nuna goyon bayansa ga Mr. Trump. Asa Hutchinson shi ma ya janye daga takarar, Idan Trump ya iya samun tikitin takararsa a jam'iyyarsa ya kuma lashe zaɓen da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwambar shekarar nan, zai zama shugaban Amurka na farko a tarihin baya-bayan nan da ya shugabanci ƙasar ya kuma faɗi ya sake komawa kan gwamnati. Wanda ya yi haka a baya a tarihi shine Grover Cleveland a shekara ta 1892, duk da cewa ya yi wuri a kwanakin nan a takarar a ce ga shugaban Amurka na 60 a tarihi. Amma nasarar Mr. Trump wata alama ce da ke nuna irin yadda yake ci gaba da karɓuwa tsakanin 'yan Republican. Ga rahoton wasanni tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Barcelona na cikin masu farautar Phillips, yayin da Tottenham na sake bibiyar Gallagher. Atletico Madrid da Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke farautar ɗan wasan tsakiya a Ingila Kalvin Phillips daga Manchester City. A mako mai zuwa ɗan wasan mai shekara 23 zai yanke hukunci kan makomarsa. Newcastle United na farautar ɗan wasan tsakiya daga Turai, inda yanzu haka take ba da fifikon kan Phillips domin ganin ta shawo kan ɗan wasan ya lallaɓa Manchester City ta rage buri a kansa. Ƙungiyar ta kuma aike wakilanta su kalli taka ledar ɗan wasan Atalanta Ederson a karawar da aka lallasa Frosinone da ci 5-0. Sai dai ƙungiyar ta Italiya ba ta da niyyar sayar da matashin mai shekara 24 daga Brazil a cikin wannan watan na Janairu. Tottenham bata saduda ba kan ɗan wasan Ingila mai shekara 23 da ke taka leda a Chelsea Conor Gallagher. Umar Ishaq Umar Sharaɗa daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Karka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa kotu ta baiwa Godwin Emefiele damar fita daga Abuja. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta ƙaddamar da jami'an tsaron sa-kai guda 1,144 a jihar Nasarawa. Daga ƙetare kun ji cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar da ke kan gaba a jam'iyyar Republican a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi a 2024. Karin maganar mu a yau cewa yake hanyar Allah ta fi ta cali yawa. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.